أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 13 ga watan Safar, wata na biyu a hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ko kalandan hijira 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan 10, 2020. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram a wannan masallaci na Agga Islamic Center da ke nan Yola. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A yau za mu tashi a cikin kwakwar yanzu muna cikin babin salatul jama'ati wal imam. Za mu tashi hadisin da yake cewa an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu kala ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hujratan mukassafatan فصلى فيها فتتبع إليه رجال وجاءوا يصلون بصلاة الحديث. وفي أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. متفق عليه. Hadisi daga Zaidu bin Sabit, Allah yarda da shi, yake cewa ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hujratan mukassafatan, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya keɓance wani wuri, ya wani hema inda yake yin sallah, ko kuma a cikin ɗaki ya ɗauki wani yanki a cikin wannan ɗakin yake yin sallah. Fa sallah fiha, yana yin sallah a cikin wannan hema ɗin ko wannan wuri wanda ya keɓance domin ya yi sallah shi na nafila. Fatattaba ilaihi rijalun, sai mutane suka zo suna bin sa. Waja'u yusalluna bi salati, suka suna sallah da sallan manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Yake cewa afdalu salatil mar'i fi baiti illa maktuba, sallan da tafi falala na mutum shine sallah a gida, sai dai sallan farilla. A sai nafilan da ya fi shine wanda za ka yi a gidanka. Kana buƙatar mutum ya kasance gidan shi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kar ku bar gidajenku kaman kaburbura, ba a sallah a cikinsu. To kamar suka ce manzo Allah sallallahu alaihi ya umarni cewa mutum ya ringa yin sallah na nafila a gida. Sai nafilan da ya fi ma shine mutum ya koma ya je shi a gidan, shine abun da ya fi. Amma ya ce illal maktuba, sai dai sallan farilla. Amma ita sallan farilla to wajibi ka taho ne masallaci, mutum ya zo ya yi sallah a masallaci shine abun da ya fi. To wannan hadisi yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani wuri ya keɓance shi na musamman inda yake sallan shi na nafila. A sai kenan ya halatta mutum ya samu wani wuri wanda zai keɓance don yin sallah kawai yana ibada a wurin. Ya ce fasalla fiha layaliya, ya yi sallah wayansu kwanaki. Mutane sai suka zo suna yin sallah su ma da suna kwaikwayon manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga sahabbansa. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa suna kwaikwayon shi, sai ya zo na fakara ilayhim, sai fito, fakala sai ke ce musu qad araftu alladhi ra'aytu min sani'ikum, hakika na ga abun da ku kuke aikata. Fasallu, suka yi sallah. Fasallu ayyuhan nas, ya ku mutane ku yi sallah fi buyutikum, a gidajenku. Fa inna afdala salati salatul mar'i fi baiti, domin lallai sallan da ya fi falala shine sallan da mutum zai a gidansa. Illal maktuba, sai dai sallah ta wajibi.
Amma sallah na farilla to shi kuma ka taho masallaci. Amma nafilolinka ka yi su a gida, shine abin da ake buƙata. Haka sai mu kiyaye. Kuma dama akwai salloli da mutum zai a gida, misali salatu duha, wanda kafin ka fita gida in ba mutum wanda yake sammako ba za ka yi su, ko kuma da dare ka koma ka yi sallah nafila ɗin. Don haka gida ma dai an samu wani yanki na ibada da ake yi. Kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar mu bar gidajenmu kamar kaburbura ba a sallah a cikin su. Ya kasance mu samu ana sallah a ciki. Kai sallah, kuma wannan zai nuna iyalanka su san cewa kai ma kana ibada din domin su koya. Su ga kai ma kanka kana yi, to sai su san muhimmancin yi din. To amma duk lokacin da zaka ce wani yayi kai ba ka yi, to ba za a ga muhimmancin wannan abun ba. Amma a ce shi mai karantarwa din ko mai cewa yayi din ya fara yi a gani. Wannan shine koyarwar musulunci. To haka mu samu wani ibada ko wani nafila da mutum yake yi shi a gida. Hatta a gidanka ga kana yin shi. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma malamai suka ce ya halatta mutum ya keɓance wani wuri wanda yake ibada din. Hatta ko a cikin masallaci ne wasu za ka samu suna keɓance wuri wanda za su yi mai sallansu, kamar itikafi da makamanci wannan. Sai dai malamai suka ce idan mutum bai zai cutar da mai mutanen da suke wannan wurin ba. Hadisi na gaba yake cewa Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma qala salla Mu'adhu bi ashabihi al-isha'a فطول عليهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم أتريد أن تكون يا معاذ فتانا إذا أممت الناس فاقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى وإقرأ باسم ربك الذي خلق والليل إذا يغشى متفق عليه. Hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi yake cewa, Allah yarda da su, yake cewa salla Mu'adhu bi ashabil isha'a. Mu'az, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah da mutanensa, fatawwala alaihim, sai tsawaita sallah, ya kasance shine limamin su, sai tsawaita sallah. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, aturidu an takuna ya Mu'adhu fattanan? Shin ya Mu'az, kana son ka dawo fitina wa mutane, ka hana su zuwa jami'i? Sai ce idza amamta nasa, idan kana limancan mutane, kana jagoran su a sallah, to faqra bi shamsi wa duhaha, ka karanta wa shamsi wa duhaha mana, da sabbi hisma rabbikal a'la wa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq wal layli idha yaghsha, ka karanta surori wanda mutane ba za su kosa ba. To a lafzin Bukhari na Muslim ka yake kawa da kuma lafzin Bukhari din dukansu biyu yake cewa akbala rajulun binadi haini wa qad janaha al-lailu fawafaqa Mu'adhu yusalli fataraka nadihaihi wa aqbala ila al-Mu'adh فقرأ معاذ سورة البقرة أو النساء فانطلق الرجل بعد أن قطع الاقتداء بمعاذ وتم صلاته منفردا فبلغ ذلك معاذا فقال إنه منافق. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فشكى معاذا فقال النبي صلى الله عليه وسلم أفتان أنت يا معاذ وفتان أنت ثلاث مرات، فلو صليت بسبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها والليل إذا يغشى فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة. Yake cewa wani mutum ya zo da raƙumansa, sannan kuma gashi dare ya yi.
To sai ya zo fawafaka Mu'azu yusalli, sai ya samu cewa Mu'azu ne yake jan sallah wannan lokacin. Fataraka nadihaihi wa aqbala ila Mu'az, sai ya bar wannan raƙuman nasa ya taho zuwa sallah wajen Mu'az. Shi kuma Mu'azu fa qara'a Mu'azu suratul Baqara awin Nisa, sai ya karanta suratul Baqara ko ya karanta Nisa. Kaga Baqara tana da wajen izu kusan 5, sannan in Nisa'i ne ma ta ka wajen izu 2 da. To ya karanta wannan a cikin sallan shi na Isha. To shi kuma wannan ya ga yana da raƙuman shi kar su tafi su bashi, ya ga shi bai zai iya haƙura ba. Fantalaka rajulu ba da an qata al-iktida'a bi Mu'adhin, sai mutumin ya tafi bayan ya yanke sallah da Mu'az, sai shi ya yanke sallan shi. Mu'az na sallah, ya jira ya jira ya yi ruku'i, ya ga bai zai ruku'i ba, sai yanke, sai daina bin Mu'azu din, ya zo ya karasar da sallarsa. Watan masalata munfaridan, sai idar da sallansa shi kadai. Shikenan da ya zo ya haka, a wani ruwan da ya zo ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ce ban san me kukunin da kai da Mu'azu kuke faɗa ba. Ya tsaye yana ta karatu, shi bai san me karatun ma me yake nufi ba. A sai kenan shi da ya zo bai da ma ilimin, bai san ma menene karatun Qur'ani ba, bai san me ma'anan shi ba. Sai ce bai san wannan kukuni da Mu'azu yake din ba, yana ganin ko yana ta karatun Qur'ani kawai. Sai ce kai shi kan ƙara yanke sallan shi, ya ƙarasar da sallan shi, ya tafi wajen dabbobinsa. Fa balaga zalika Mu'azan fa qala, sai hakan ya iso wa Mu'az, sai yake cewa inna munafiq, lalle cewa shi wannan munafiki ne. Fatan nabiy sallallahu alaihi wasallam fa shaka Mu'azan, shikenan sai mutumin ya taho ya zo je annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya mishi ga abun da Mu'azu yi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mishi Allah tabbata gare shi ya ce afattanu anta ya Mu'az, ya Mu'az, kana son ka da fitina ne? Har ya gaya mishi sau uku. Sai ya ce mishi falau sallaita bi sabbi hisma rabbikal ala, me yasa ba za ka karanta sabbi hisma rabbikal ala ba cikin sallanka? Wa shamsi wa duhaha, da kuma wa shamsi wa duhaha, wal laili idha yaghsha, da su wal laili idha yaghsha. Yace fa innahu yusalli wara'aka al kabir, domin lallai cewa bayan ka fa wanda suke sallah bayan ka akwai mai shekaru da yawa, akwai kabir wanda ya girma yana da shekaru, wa da'if, haka kuma akwai mara lafiya ko mai rauni, wani bai da lafiya ko kuma yana da rauni, ba zai iya tsayawa ba na awa ɗaya ko minti 30 ana sallah ba. Tunda dai mutum zai karatun Ƙur'ani da tajwidi mai kyau, in zai karanta Bakara aƙalla zai kusan mai zai kai minti 30 ko ya fi kafin ya gama mai suratul Bakara. To sai ya ce mishi akwai mai rauni, wa zulhaja, haka kuma akwai wanda yake da buƙata, wani tafiya ne kawai ya kawo shi, ko yana sauri ya tsaya ne kawai domin ya yi sallah ya samu mai ladan jam'i, to sai ka tsawaita. Kenan sai ya kamata shi liman kullu ya ringa lura da mai wanda suke bayan shi, ba wai kan shi kawai ba, ya lura da waye a bayan shi kafin ya ce zai tsawaita sallan shi. Lalle yana da kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani wuri ana ruwaito yana karanta surori masu tsawo a cikin sallah din, ko sallah asuba da makamanci wannan. To amma na kuma dole mutum ya lura da wayanda suke bin shi, su waye mamun shi, shin za su iya jimre haka din? Don haka sai ya duba ya gani, idan za su ya sai ya tsawaita, in ko ya ga akwai wanda suke da buƙata Sai ya shi daidai. Musamman yanzu lokacinmu wani bai zai ma riƙe ma alwala ɗin ma ta daɗe ba. To dole liman ya ringa lura da wayannan. Don haka wanda yake jan sallah sai ya kiyaye. In kana sallan ka kai kaɗai, kana da dama ka karanta ko izu 10 ne a raka'a guda. In ka ga za ka iya, ka karanta daidai abun da za ka iya in kai kaɗai ne. Amma in kana jan mutane, to ya kasance ka yi shi daidai tsaka-tsakiya, wanda bara a ce ma ka tsawaita ba, kuma bara a ce mai ka gajarta ba. Wataƙila wani kafin ya gama alwala ma ya shigo masallaci ka idar da sallarka. Kaga wannan ya yi sauri, ya yi yawa. Ko kuwa a ce mutum ya zo har ya jira ya jira har ya ce kai, shi bai zai iya zuwa wannan sallah a wannan masallaci din ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, khairul umuri awsatuha. Al'amarin da yafi shine wanda ya kasance tsakiya. Ka kasance a tsakiya, kar ka kasance can mai tsawo, wannan mai kaushi sosai, kuma kar ka kasance mai sauƙi sosai. Mutum ya kasance mutawassit, tsaka-tsakiya. Kar ka ɗebo da yawa da zafi, kuma kar ka ɗauko mai sanyi sosai, ka kasance mai tsaka-tsakiya. Don haka mutum ya kula, domin a bayan shi akwai wanda yake da shekaru da yawa, wataƙila shi yana da ƙarancin shekaru. In kana da ƙarancin shekaru, to ka tuna akwai wanda suke da shekaru da yawa, ba za su iya tsayawa su daɗe kamar yadda kai kake tsayawa ba ka daɗe ba. Wadda kuma akwai wanda bai da lafiya ko kuma yake da rauni, bai zai iya ɗin ba, ko don shekarun ko rashin lafiya. Sannan kuma akwai wani yana buƙata zai tafiya ne, ko wataƙila yana da wani abun da zai yanzu nan, ya biyo ne domin ya samu jam'i. To kar ka riƙe shi, ka yi ƙoƙari ka sallame shi ya tafi tafiyar shi. In an zo tahajjud, kowa dama ya shirya ya zo, ya san cewa tahajjudi zai yi. Wannan wani abu ne daban. Amma za a yi sallan farilla, to mutum ya kiyaye ya kasance tsaka-tsakiya. Kar ya kasance sallan shi ya yi tsawo sosai wanda kowa sai ya yi maganan shi, kuma kar ya kasance ya yi gajarta sosai wanda kowa zai ringa kiran shi mai fijo, ko kuma yar mubi ba ta da yawa sai mai yawan lada, in ji masu faɗa. To dole sai an samu natsuwa kuma a cikin sallah. Samu natsuwa dai dole wajibi ne. Kamar yadda wanda ya zo ya sallah kuf kuf ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mishi bai sallah bai koma ya je sallah. To haka kuma mutumin da yake sallah yana gaggawa cikin sallan shi, ya kasance sallan da yake cika sosai. Hadisi na gaba yake cewa na Aisha radiyallahu anha fi qissati salati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi wa huwa maridun qalat: فجاء حتى جلس عن يسار أبي بكر، فكان يصلي بالناس جالسا وأبو بكر قائما، يقتدي أبو بكر بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم ويقتدي الناس أو ناس بصلاة أبي بكر، متفق عليه. Hadisi na gaba daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa a cikin kissan sallar manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi bai da lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, ya zo zai wa mutane sallah. Faja'a hatta jalasa an yasari Abu Bakrin, sai ya taho ya zo ya zauna ta gefen hagun sai na Bakar radiyallahu anha. Fa kana yusalli bin nasi jalisan, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana sallah da mutane a zaune. Wa Abubakar qa'iman, sannan sai na Bakar yana tsaye. Yaktadi Abubakar bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai na Bakar yana koyi da sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaktadi nasa bi salati Abi Bakar, Sannan mutane kuma suna koyi da sallan Sayyidina Abubakar. Ga yadda hadisin yake gaba ɗayan shi, yake cewa an Aisha ta radiyallahu anha qalat lamma thaqula ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jaa Bilalun yu'dhinuhu bis salati. Lokacin da rashin lafiya yayi tsanani wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Bilal ya zo yana ce mishi lokacin sallah yayi. Dama in kira sallah an gama, shi Bilal zai zo ya ce mishi mai sallah yayi. Faqala muru Abubakar an yusalli bin nas. Sai ce ku umurci sai na Abubakar yawa mutane sallah. Malam suke ce a nan ne manzo ake nuna cewa manzo Allah wannan sai na Abubakar zai dawo mai khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi. Tunda yana da rai baya nan, sai ya ce sai na Abubakar ya ma mutane sallah. Faqultu ya Rasulallah inna Ababakrin rajulun asifun wa innahu mata ma yuqimu maqamaka la yusmi'u an-nasa falau amarta Umar. Faqala muru Abubakar yusalli bin nas. To Aisha radiyallahu anha sai take cewa ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Ababakrin rajulun asifun, cewa shi sai na Abubakar mutum ne wanda yake da taushin zuciya. Wa innahu mata ma yuqimu maqamaka la yusmi'u nasa, duk lokacin da ya tsaya inda kai kake tsaya to mutane ba za su ji shi ba, zai ringa ta kuka a ce baka da lafiya. Wanda shi ne abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kud da kud na ɗaya. Kowa ne ko a ce mutum ne wanda yake kana son shi a ce bai da lafiya ya kasa fito ya ibada, dole mutum zai ji nauyi a cikin mai zuciyar shi. Bere yadda sayyidina Abubakar yake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sake ce mata muru Abubakar, sai ta ce falau amarta Umar faqala, ta ce da ka umurci Umar ya yi ma mutane sallah, amma sai na Bakar ba zai iya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa muru Abubakarin au Ababakrin yusalli bin nas, ko umurci sai na Bakar da ya sallah mutane, ni shine abun da nace. Fa qultu li Hafsa, sai ta ce wa Hafsa quli lahu, ki gaya mishi mana inna Ababakrin rajulun asifun, cewa sai na Bakar mutum ne wanda yake da taushi a zuciyar shi. Fa innahu mata yakum makamaka la ismun nasa, duk lokacin da ya tsaya a wurin da kai kake tsayawa to mutane ba za su ji shi ba don kukan da zai yi, ba za su ji karatun da yake ba. Fala amarta Umar, da ka umurci Umar. Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi yake ce musu inna kunna la'antunna sawahibu Yusuf, shin kuna mishi bakin ciki ne ko kuna nan kaman ƴan uwan Annabi Yusuf wanda suka ringa mishi makirci har suka wurga shi a cikin mai rijiya kamar yadda tarihi ya nuna. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole ku umurci muru Abubakrin yusalli bin nas, ku umurci sai na Bakar yawa mutane sallah. Wani su kawai suka ce a ita Aisha tana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi jinya a ɗakinta, sannan kuma a ce ita kuma a ce babanta ne zai ja sallah. Ta ce to so kar sauran matayen su gani cewa ita ta yi babakere ta ƙwace komai, to yanzu ma a ce babanta ne zai dawo shine mai zai yi sallah don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayana. To sai ta ce mai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da umuru Abubakrin falyusalli bin nas. Suka yi haka har sau uku. Da farko ya gaya mata, ta ce da Umar ne zai yi sallah. Ta sake cewa ku cewa sai na Abubakar ya yi sallah ne. Ya sake cewa kai ku cewa sai na Abubakar ya yi sallah. Haka Hafsat ta zo ta gaya mishi, ya sake cewa dai ku cewa sai na Abubakar shi zai sallah ne. To falamma dakala fi salati wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nafsi kifatan. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi, lokacin da suka shiga sallah kai afwan, wajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nafsi kifatan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sauƙi. Faqama yuhadi baina rajulaini, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka samu mutane guda biyu suka zo suka ɗauke shi a kafaɗansu, yana riƙe da kafaɗansu, suka fito da shi. Wa rijlahu taquttani fil ard, sannan kuma ga kafafuwansa suna jan ƙasa, bai zai iya ko ɗaga kafan shi ba, hatta dakala masjid, har ya shiga masallaci. To mu duba mu ganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi bai da lafiya fa, sai an ɗauko shi an kawo shi masallaci, amma yana tahowa ya zo yi sallah. To amma mu wani mu bai lafiyan shi kalau, amma bai zai taho ya yi sallah masallaci. Lafiyan ka kalau kana zo ne, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kafaɗa aka riko shi aka taho da shi masallaci don yayi sallah. To ya kai da kake da lafiya, haka aka riko shi a kafaɗa aka zo da shi. Ya ce wa rijlahu taquttani fil ardi, sannan ga kafafunsa suna jan ƙasa, bai zai ya ko ɗaga kafan shi ba, hatta dakal masjida, har ya shiga masallaci. Ya shigo masallaci da haka yana ɗan samun sauƙi kawai ya ce a riƙe shi ya zo ya sallah masallaci. Falamma sami Abubakarin hissahu, yayin da manzo Allah, yayin da sai na Abubakar ya ji sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji shigowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zahaba Abubakar ya ta'akkaru, sai na Abubakar ya ringa komowa baya, yana tahowa baya. Fa'au ma ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta jalasa an yasai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi nuni, sai ya zo ya zauna daga gefen hagun shi sai na Abubakar. Fa kana Abubakar yusalli qa'iman, sannan sai na Abubakar yana sallah tsaye. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli qa'idan, sai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ko yana sallah a zaune, bai dai iya ma sallah tsaye ba, amma ya fito ya zo yi sallah ne, ya halarci jam'i. Haka kuma ya fito ya zo kuma ya ci gaba da sallah ɗin, ya karɓi sai na Abubakar, suka ci gaba da sallah. To wannan malam suka ce kususiya ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne kawai wanda zai zo mai kun ga yana cikin sallah ya koma baya bashi ya ci gaba da sallah ɗin. Domin malam suke cewa domin Allah yake cewa alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kada ya kasance ku wanda kuka yi imani ku zo gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance duk abin da za ka yi ka gabata gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kuma ya ce bai zai iya ya ce yana tsaye a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kawai sai yayo mai yayo baya. To wannan kususiya ce malam suka ce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan aya ne ya faɗa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kususiya shine abin da yake banci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, ba kowa za a yi wa hakan ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai za a yi wa haka. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yi sallah yana zaune. Sannan yaktadi Abu Bakrin bi salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sayyidina Abubakar yana koyi da sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi yake kusa da shi yana ganin shi, duk abin da ya sai yi. Wannasu muktaduna bi salati Abubakar radiyallahu anhu, sannan mutane su kuma suna mai koyi da sallan sayyidina Abubakar, tunda bai da lafiya zai bai zai daga murya ba, kamar yadda malamai suke faɗa cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cuta ta mishi nauyi, ya kasance baya iya daga murya ma, sai shi sayyidina Abubakar ne yake daga murya ɗiya bayan shi. Don haka nan su ma sai mutane suna bin mai suna koyi da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi yana ganin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, tunda shi yana kusa da shi, sannan shi kuma sai ya daga murya mutanen da suke baya su ji.
To wannan yake nuna mana cewa mutum ba za ka mai gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda muka faɗa wancan aya ɗin. Sannan ko yake nuna falalan sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, ya ce ya je ya sallah har sau uku. Aisha radiyallahu anha tace ba zai iya ba. Yace a'a, ya je dai shi zai yi. To wannan yake nuna kusanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waye? Da sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yana cikin kusa-kusa, wanda shine na ɗaya, kuma shine wanda darajar shi tafi kowa a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai waye? Sayyidina Abubakar daraja. Shine wanda ya fi duk kowa a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Wannan kuma yake nuna mana kuma shine abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda da shi suka yi hijira tare, ya ce ya jira shi, kuma ya kasance shine khalifa na farko. Hadisi na gaba yake cewa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idza amma ahadukum an-nasa falyukaffif fa inna fihim as-saghira wal kabira wad-da'ifa wa dhal haja fa idza salla wahdahu falyusalli kayfa sha'a, muttafaqun alayh. Daga Abi Hurairah, Allah yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa idza amma ahadukumun nasa, idan ɗayan ku zai limanci mutane, to falyukaffif, abinda ake buƙata da shi ne mai ya sauƙaƙa wannan sallah din, ya yi ta mai sauƙi, kar ya yi ta mai tsanani, kar ya tsawaita sosai, ya yi ta tsaka-tsakiya. Fa inna fihi musagira, domin lalle a cikinsu akwai yaro, wal kabira, akwai babba mai shekaru da yawa, wal da'if, haka kuma akwai mai rauni, wa haja, da wanda yake da buƙata. Fa idza salla ahad wahdahu, idan kuma mutum zai salla shi kadai, falyusalli kaifa sha, yi sallah yanda ya ga dama. In kai kadai kake sallan ka, to ka yi ta daidai yanda kai kake so. Amma kana jan mutane, to ka sani cewa akwai wanda yake da ƙarancin shekaru, akwai wanda yake da yawancin shekaru, akwai wanda yake da larura, akwai wanda yake da buƙata. To duka sai kai lura da su, kowa ya ka ba shi haƙƙinsa, ka ba kowa haƙƙinsa. In kana sallah kai kaɗai, to ka karanto duk surorin da kake so, ba hana ka ba. Sannan hadisi na gaba kican an Amr ibn Salama radiyallahu anhu qala qala abi jitukum min indi nabi sallallahu alaihi wasallam haqqan qala idza hadarati salatu falyu'adhdhin ahadukum walyaummakum aktharukum qur'ana qala fanazaru falam yakun ahadun akthara minni qur'anan faqaddamuni wa ana ibnu sittin aw sab'i sinin. Daga Amr bin Salama, Allah yarda da shi, yake cewa qala abi jitukum min indin nabi sallallahu alaihi wasallam haqqan, na zo daga wurin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi mai gaskiya. Kala ya ce fa idza hadarati salatu falyu'adhdhin ahadukum, idan lokacin sallah yayi to ɗayan ku ya kira sallah. Wal ya ummakum aktharukum qur'anan, sa'an nan kuma wanda zai limance ku ya kasance shi ya fi ku haddan Qur'ani. A sai ke na limanci ana kallon mai haddan mutum, sai duba wanda ya fi hadda sai ce to shi zai mai limanci. Sai ce falam yakun ahadun aksara minni qur'anan, ya ce lokacin ba wani wanda ya fi ni Ba mutum ɗaya wanda ya fi ni mai haddan Alkur'ani. Faqaddamuni, sai suka gabatar da ni. Wa ana Ibnu sittin aw sab'i sinin. Sannan ni kuma yana da mai shekara guda 6 ko kuma 7 suka umurce shi. A nan ne malamai suke cewa yaro a sai yana iya jan sallah kenan, zai yi limanci, matuƙar yana da tamyiz, yana da wayo, bai zai tsaya yana wasa a cikin sallah ba, to zai iya ja mutane sallah ne. To sai kuma ana cewa ya za a shi sallan shi ba wajibi ba ne a kan shi, shi sallan shi nafila ne, su kuma wannan manyan su sallan su wajibi ne. To sai malaman suka ce in ka koma hadisin Mu'azu can, yakan zuwa ya yi sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallan isha, sannan ya koma ya je wa mutanen shi sallah. To sai malam suke ganin sallan da ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sallan mai farilla, wanda yanzu ya zo yake maimaita ko ya da mishi mai nafila. To kenan mai nafila zai jan mai farilla, malam suka ce. To shi yasa nan ma sai suka ce wanda yake da shekara 6 ɗin ko 7, matuƙar ba zai wasa a cikin sallan ba, yana da wayo, to zai iya mai ya ja mutane mai sallah ɗin. Domin ya kasance ya zamani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Mu'azu yana zuwa ya sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya koma masallacin shi ko kuwa garin su ya ja su sallah kuma sallan ishan kuma sallah guda kuma rana guda. Ya zo ya sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma ya je sallah. Kamar da su malam suke cewa tarihi yana daga cikin ma mutumin da ya zo yana cewa ya ce kuma Mu'azu sai ya zo ya yi sallah da kai kafin ya koma ya je mana sallah, sannan ya je kuma yana sallan sai ya tsawaita sallan. To wannan yake nuna cewa a sai matuƙar yaro yana da wayo zai iya jan mutane sallah, in ma farilla in ma kuma mai nafila ne, ko tahajjudi. In ba mai hadda sosai sai a samu mai yaro sai zo ya dinga jan tahajjud, ko qiyamul layl za ka yi a cikin yaranka wanda ya fi hadda kawai sai ka tura shi ka sa shi a gaba. Kuma wannan ka mishi training tun yana ƙarami, sai ka tara yaranka da dare su ku dinga mai tahajjudi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ke in zai yi sallah musamman a Ramadan zai tada waye iyalansa su yi sallah. To kai ma sai ka duba a cikin ƴaƴanka wanda ya fi mai karatu sai ya ja ku sallah ɗin, sai ka zauna cikin sahu, ko kuma ka ja wasu raka'o'i shi ma sai ka bashi ya ja wasu, ya kasance kun raba da shi. To sai nuna mishi mai girman shi, shi ma ya nuna kuma yana da mai muhimmanci. Sannan hadisi ya gaba yake cewa an Abi Mas'udin radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillahi fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa'alamuhum bis sunnah fa in kanu fi sunnati sawa' faqdamuhum hijra fa in kanu fil hijrati sawa' faqdamuhum silman wa fi riwayatin sinnan wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi wala yaq'uda fi baitihi ala takrimatihi illa bi idni rawahu Muslim. Wal Ibn Hibban wal Ibn Majah min hadisi Jabir radiyallahu anhu wala ummanna imra'atun rajulan wala arabiyyun muhajiran wala fajirun mu'minan. Hadisi daga Abi Mas'udin Allah yarda da shi yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa ya Ummul qauma akrawum likitabillahi, wanda zai limanci mutane shine wanda ya fi su haddan Alkur'ani. A sai kenan za a ɗauki limami ana duba daga ciki abin da za a duba shine karatun shi na Alkur'ani.
In za ku zaɓi limami a masallacinku ko a masallacinka, to sai ka duba wanda ya fi mai karatu Alkur'ani a wuri. Ko a anguwan ne sai a duba wanda wa ya fi Kur'ani a wurin. Sai ya ce fa in kanu fil qira'ati sawa, idan sun kasance a hadda suna daidai daidai, fa alamun bi sunna, sai a samu ko wanda ya fi wa ya fi sunna. Wannan yana da haddan Qur'ani ko karatun su daidai yake Qur'ani, to sai a duba hadisai fa wa ya fi. Kenan abu na farko a duba Qur'ani, sannan sai a duba mai sunna, shine hadisai. Fa in kanu fi sunnati sawa, idan sun kasance a sunna ma suna daidai, fa aqdamum hijratan, to sai a duba wa ya fara hijira a cikinsu. Sai a duba waye ne fara yin hijira a cikinsu. Sai a duba kenan waye ne ya riga su hijira. Kenan akwai daraja kenan wanda ya fara hijira. A duba ka ga mutum inda aka haife shi ya saba da iyaye da kakanni, ya tashi ba don wani abu, ba don neman duniya ba, don lahira kawai ya tafi. Kaga dole yana da daraja na musamman, ba kowa zai iya ba. To amma haka sahabbai suka haƙura suka bar garinsu inda aka haife su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana fita Makka, sai yake cewa shine garin da ya fi soyuwa a ran shi, amma gashi zai ya fita. Kuma lokacin da Naufal yake ce mishi za a fidda shi a cikin garin shi, yake cewa yanzu za su fitar da yanzu mutane za su kore ni daga ciki, ya ce yake ce mishi ba mutumin, ba annabin da zai zo da irin abun da ka zo da shi face al'umman shi sun kore shi. To za ka sai a duba wa ya fi mai, wa ya riga yin hijira, wa ya fara tafiya, su waye ne asabiqun al-awwalun, su waye suka tafi suka yi hijiran, ba su yi don neman duniya ba kuma don lahira suka yi. Fa in kanu fil hijrati sawa, to idan sun ka kasance a hijira ma suna daidai, fa aqdamum silman, sai a duba wa ya fi mai, wa ya riga mai shiga musulunci, wane ya fara musulunta a cikinsu, wa ya riga shigowa musulunci. Wa fi riwayatin ko kuma sinnan, ko wanda ya fi shekaru. Kenan wannan hadisi yana nuna mana farko abin da za a duba in za a ɗauki liman shine mai a duba wanda ya fi karatu alkur'ani. Abu na biyu sai a duba wanda ya fi sanin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kama a zamanin su wanda ya riga mai hijira, sai dai mu yanzu ba mu da mai hijira. To in ba wannan waqdamun silman, wanda ya riga shiga musulunci ko wanda ya fi shekaru. Kenan wannan abubuwa guda uku su za a duba. A duba karatun alkur'ani farko, a duba sunna ko fikhu, ya san hukunce-hukuncen sallah ɗin. Sannan idan suna daidai sai a duba wa fi shekaru a cikinsu. To nan shine kamata haka za a gabatar da su. Ƙur'ani, sai wanda ya san fikhu ko hukunce-hukuncen sallah ɗin, sunna kenan. Sannan sai a duba shekaru, wanda ya fi shekaru. Idan suka kasance dukan suna daidai, to sai a duba wanda ya fi shekaru sai a gabatar da shi. Don haka sai ke cewa wala ya ummanna rajulun rajula fi sultani. To kar wani mutum ya zo ya jagoranci mutum fi sultanihi, a wurin da yake da mulkinsa. Mutum ne da wurinsa shi ne yake shugabanci, to kar wani kawai zai ce zai ƙwace mishi, ce sai ya mishi. Ko kuma limami ne kawai in ka zo kawai kai ka ce kai za ka zarce ka shiga gaba. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaquda fi baitihi ala takrimatihi illa bi idnihi. Sannan kuma kar ya zona a wurin da shi yake zama a gidan shi sai dai ya ba shi izini. Nan wuri ne na musamman na mai gida inda yake zama, to in ka zo kai kar ka faɗa wurin ka zo na, a'a, Sai dai ko in shi ne baka izini ya ce zo ka zo na a nan, ya tashi. In shi ya girmama kai baka yi maka izini ya baka wurin da shi yake zama, to wannan shi ne. Ko kuma ka zo sai gabatar da kai ce ka zo ka yi sallah, ka ja sallah, ya girmama ka da wannan, wannan wani abu ne daban. Amma dai kar ka zo ka samu mutum wataƙila ko ka karanta an ce akramun kitaballahi don ka fi shi Qur'ani, ka zo ka ce kai kawai za ka wuce ka ja sallah, ko ka fi shi ilimin fiqh, ko ka fi shi shekaru, ka wuce ka ce kai za ka ja sallah, sai da izinin shi. Ai wurin ba kai kake da wannan mulkin wurin ba, ba kai ne da shugabanci a wurin ba. Don haka kowa ana barin shi ya yi shugabancin shi. Kuma haka a gida, kar ka zo ka zauna min shi da shi yake zaman shi, sai kuma da izinin shi. Sannan yake cewa min hadisi Jabir radiyallahu anhu, daga hadisin Jabir shi kake cewa la ya ummanna imratun rajulun aw rajulan, kada wani mutum, kwarkar mace ta zo ta ce za ta yi wa maza limanci. Mace ba ta wa maza limanci. Don haka in za ta je ta yi limanci, an yarda mata ta je ta wa mata kawai, amma banda mai maza, banda maza. Kuma ma yadda sallan limancin mace yake da na namiji daban-daban suke. Kamar yadda namiji zai fito shi kaɗai ne a gaba ya jagoranci sallah, to ita mace ba ta fitowa a gaba, sai dai ta tsaya a tsakiyar sahu. Za ta zauna a cikin sahu ta kasance ita ce a tsakiya a sahu ɗin. Hatta siffan sallah ma daban-daban, kuma ta jagoranci mata kawai banda maza. Ba a ce namiji je bi mace sallah ba, wannan baya halatta. Ya ce wala arabiyun muhajiran, haka kuma mutumin ƙauye bai zai jagoranci wanda ya hijira sallah ba. Mutumin ƙauye ya zo ya jagoranci mutumin da ya shiga musulunci tun lokacin da ake Makka, to bai zai yi ba. Wala fajirun muminan, kuma haka mutumin banza bai zai jagoranci mutanen kirki sallah ba. Mutum fajiri ne a ce muminai shine limaminsu. Sai dai amma ya kasance kawai ka zo ka samu ana sallah, ba sa ka dole ka bincika ka ga shi waye ba ne, shi mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba, ba sa ka wannan aikin ba. Amma in za ku zaɓi mutum limami a anguwanku ko a masallacinku, to ya kasance mumini ne. Matukar an san shi mutumin banza ne, fajiri, to bai halatta ce za a bashi mai limancin wurin ba. Sai a nemi mutumin ƙwarai, bawan Allah salihi a bashi, wanda da yake zaton cewa shi mutumin kirki ne, a bashi ya jagoranci sallah ɗin. Don haka mace ba ta limanci wa maza, sai dai ta yi ma mata kawai su kaɗai. To wannan su ne ƙa'idoji ko kuwa sharuɗan da ake buƙata lokacin da za a zaɓi liman. Ya kasance yana da karatu Alƙur'ani, sannan ya kasance ya san fiqhu, ya san hukunce-hukuncen sallah ɗin da kuma sauran hukunce-hukunce, sannan kuma ya kasance ya san shi ya fi shekaru. A samu mutum wanda yake da shekaru domin zai fi natsuwa. To wannan su ne abubuwan da ake buƙata lokacin da za a mai zaɓi liman. In kana buƙatar limanci ko kuwa mutum zai limanci, to nan shi za a zaɓa. Amma kamar yadda na faɗa baya cewa idan mutum ba wai shi ne jagoran masallaci ba, ka zo ka samu wani jam'i, to ba ce baka dole sai ka tsaya ka yi bincike ka duba menene karatun shi ko kuma wannan shi mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba. Duk wannan ba tambaye ka su ba.
Tunda ka zo ka samu jami'i, kai kana fatan ka samu jami'i, Allah ya ji kanku ya karɓa muku dukkan sallah ɗin. To wannan shine ina ganin ƙarshen wannan hadisin, ko ina ganin lokaci bai zai ba mu shiga hadisi na gaba. Za mu tsaya a nan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai, abin da muka faɗa da kuskure muna roƙon shi da ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.